قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau rana ce ta Asabar, kuma safiya ce ta 15 ga watan 5 a shekara ta 1422 bayan hijira, wanda ta yi daidai da 4 ko 5 na yau, 4 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya, kamar yadda kuka ji sanarwa. Farko ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon amsa wannan gayyata duk da na zo a makare. Kamar kuma yadda aka faɗa a karan farko, lokacin da aka tsara zuwan nawa ya ci karo da lokacin da nake gudanar da waɗansu ayyuka na shekara-shekara, ita ce daura ko kwas na musamman da Islamic University da suke gudanarwa a nan Najeriya a waɗansu jihohi daga cikin jihohin Najeriya guda huɗu, a jihohi huɗu cikin jihohin Najeriya, wanda yana ɗaya daga cikin jami'ai da suke gabatar da wannan aiki, da haka ban samu na zuwa. Sannan kuma abu na biyu ya kasance yau ɗin wato na game da 'yan waɗansu muskilolin da saura kaɗan da ba zan samu zuwa ba, amma dai Allah ya kaddara zuwa. Da haka ina fatan za a yi mun hanzari bisa ga jinkiri na da na yi na zuwa ɗin, kuma ina fatan za a yi mun hanzari bisa ga rashin samun sukunin in rubuta laccar a rubuce kamar yadda takardar gayyata ta nuna. Sannan kuma a yi mun hanzari bisa ga rashin bin tsarin da aka bani a rubuce na filla-fillan bayanin da aka ce in fara da gabar magana ta kaza, sannan ta kaza, sannan ta kaza. Gaskiya duk ban samu damar sukunin wannan ba. Lacca ce wadda take ba na tsammanin za ta zanto cikakkiya, amma kuma ina fatan gurguntakar da za a samu a cikinta ba ta yi yawa ba, ta yadda ba za ta hana ta tafiya ba. Mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kwankwasa ƙofar wannan maudu'i musamman a wannan lokaci da muke ciki, ko musamman a nan cikin garin Kaduna, yana da matuƙar mahimmancin gaske. Maudu'i ne da ya kamata malamai su rinka gudanar da darussa a kansa lokaci bayan lokaci, domin musulmi ya ginu akan koyarwar Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne musulmai na farko da suka aiwatar da koyarwar Qur'ani a aikace. Gabar magana ta farko a haɗuwata da ku ta yau, ita alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, asalin yadda Alkur'ani ya gina ta, alaƙa ce ta kai daban shi daban, saboda bambanci da juna da aka samu tsakaninka da shi ta fuskar aƙida ta zuci, ta fuskar ayyuka na ibada, ta fuskar tsare-tsaren gudanar da rayuwa, Da kai musulmi kake gina naka gwargwadon hasken ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wanda ba musulmi ba yake gina nashi gwargwadon yadda addininsa ko al'adarsa ta gadar masa ta koyar da shi. To kaga nan dole a samu bambanci tsakaninku. A aƙidance kuna da bambanci, a addinance wajen ayyuka na ibada kuna da bambanci, haka akan samu bambanci mai tarin yawa wato ainihin ta fuskar ma'amaloli na rayuwa. Domin addinin musulunci addini ne da ya ginu bisa ga aƙidar imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗaita shi shi kaɗai ta fuskar rububiyya da ta fuskar ilahiyya da ta fuskar al-asma'i was sifat. Abin nufi da kaɗaita Allah ta fuskar rububiyya, kaɗaita shi ta hanyar dukkan ayyuka da suka shafe shi. Shi kaɗai ne ke kashewa, shi kaɗai ne ke rayawa, shi kaɗai ke saukar da ruwa, shi kaɗai ke fitar da tsirrai, shi ne mai wadatarwa, shi ne mai talautarwa, shi ke kawo dare da rana, shi ke kawo yanayi guda uku ko huɗu cikin shekara, yanayin damina da yanayi na bazara da yanayi na sanyin hunturu. Sannan shi kaɗai ke gudanar da al'amuran halitta, babu mai taimaka masa. Dukkan wanda ba shi ba farau ne, amma shi Allah ba farau ba ne. Dukkan wanda ba shi ba yana da ƙarshe, amma shi Allah ba ya da ƙarshe. An ce masa na farko ba dan yana da farko ba, an ce masa na ƙarshe ba dan yana da matuƙa ko iyaka ba. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Dan haka kadai ta Allah ta wannan fuskar aqida ce cikin aqidun musulmai wadda suka koye ta gwargwadon wahayin da Allah ya saukar bisa ga annabawansa. Aqida ce wadda annabawa suka zo da ita, ita ce aqidar annabi Adam alaihi salam da dukkan zurriyarsa har ya zuwa ga annabin ƙarshe shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kadaita Allah ta fuskar yi masa bauta shi kadai, ta yadda ba za a sa masa kishiya ba. Kadaita shi ta fuskar sunayensa masu tsarki da kuma sifofinsa na kamala. Ita wannan aƙida wadda ita ce aƙidar musulunci, da ita ne musulmi ke shan bamban da wanda ba shi ba. Duk wanda ba musulmi ba, da wuya ka samu ya sallama wa Allah ta fuskokin nan da muka zana a baya. A ganin sa banda Allah wani na da ikon ɗaya daga cikin wannan, ko dai yayi shi kadai, ko ya taya Allah yi, ko a bi ta kansa dan ya tilasta Allah ya yi. Wanda a aƙidar musulunci Allah kadai ke yi, ba mai taya shi, kuma ba a bi ta kan wani dan ya tilasta shi ya yi, dan shine fa'alul lima yurid. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Shi ke aikata abin da ya ga dama, ba mai masa tilas a cikin abin da bai so ba, subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ita ce farkon aƙida ta ɗan adam, domin dukkan aƙidar da ba wannan ba ita ce baƙuwa a wurin ɗan adam. Amma wannan aƙidar ita ce farkon aƙida ta ɗan adam. Dukkan marubuta a tarihin addinai, musamman musulman cikinsu, sun yarda cewa al-aslu fi bani adam shine at-tauhid. Asalin rayuwar ɗan adam ta ginu ne akan tauhidi, akan haka Allah ya halicce shi. Shine abin da ake kira fitra, da Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim. Shine abin da manzon Allah ya furta cikin hadisin Bukhari da aka rawaito daga Abu Huraira, ya ce ma min mauludin illa wa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatun jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. Thumma qala Abu Huraira اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Manzo Allah ce babu wani jariri da za a haifa a nan Najeriya ko a Rasha ko a Amerika ko a Ingila ko a Burkina Faso ko a wata ƙasa ta duniya, ba wani jariri da za a haifa a gidan liman ko a gidan fasto ko a ko'ina a duniya illa wa yuladu alal fitra, face ana haihuwarsa ne akan tsarki na musulunci. To me ake nufi da fitra? Waɗansu malamai suka ce shi al-islam ɗin shine fitra ɗin. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da fitra wani isti'dad, wani kimtsi da shiri da Allah ke halittar ɗan adam akai, mace ko namiji, wanda inda za a ƙyale shi kada ya ji sharri, kar ya ga sharri, shi kadai zai bi tafarkin shirya ne. In dai an ƙyale shi Ba a yi masa katsalanda ba, kar ya gani a wurin mahaifansa, kar ya gani a makaranta, kar ya gani a titi, kar ya gani a akwatin talabijin, kar ya ji labarin sharri, a ƙyale shi shi kadai zai tafi ne kan tafarkin musulunci. Don wannan shine fitra. Sai manzo Allah ce fa abawahu, iyayensa guda biyu ne, yuhawwidanihi, suke mayar da shi bai yahude, iyaye ko masu tarbiyya waɗanda suke a madadin su, aw yunassiranihi, ko su mayar da shi kirista, aw yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majusi. Sai manzon Allah ya tsaya a nan gurin, saboda waɗannan addinan da yahudanci da kiristanci da majusanci su ne shugabannin addinai da ba na Allah ba. In aka faɗe su sauran duk sun shiga ciki. A nan bai ce auyu maslimanihi ko su mai da shi musulmi ba, dan dama ta akan musulunci aka halicce shi. Daga musuluncin da aka haife shi ne suke jirkitar da shi ta hanyar mummunan tarbiyya. Sai manzo Allah ya karcewa kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a, irin yadda ake haihuwar dan tayi, dan tinkiya ko dan akuya da cikakkiyar halitta, kafafu da idanu da kunnuwa kamar yadda suke. Hal tuhissuna fiha min jad'a, ka taba ganin an halicci ko an haifi dan tayi na tinkiya ko na akuya da kunne ɗaya ko da ido ɗaya ko da gutsararren kunne ko da gutsararren ido? Hal tuhissuna fiha min jad'a, ai da kamilar halitta ake halitta su. Bayan an halicce su ne tsautsayi ko karo ko kaɗewar mota ko kai farmakin dabbar da tafi wannan dabba ƙarfi za ta sa ta rasa kunne ko ta rasa kafa ko ta yi kaza. Da Abu Hurairah ya faɗi wannan hadisi sai ce ikra'u in shi'tum, in kun ga dama ma kuna iya karanta faɗin Allah ta'ala fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Fitran Allah tsarki kenan na Allah wanda ya halicci bil adam akai, farare da bakaken su, wato ya halicce su kan tafarki da addinin musulunci. Wato ita shirka ita ce baƙuwa, duk wani karkataccen aƙida ita ce baƙuwa. Asalin halittar dan adam an halicce shi ne akan tsarki na musulunci, akan tauhidi da kadaita da ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa da shirka ta zo a matsayinta na baƙuwar aƙida, ko dukkan wani karkataccen addini da ba musulunci ba ya zo a matsayinsa na karkataccen addini, don ya samawa kansa gindin zama, dole sai ya faɗa da addinin da ya daɗe da ci har kafin shi ya samu gindin zama. To dukkan addinin da ba na musulunci ba, ba zai samu wani ƙwaƙƙwaran dalili a shari'ance ko a hankalce da yake tabbatar da shi ba. Da haka sai ya yi amfani da faɗa da rigima da tayar da ƙura don ya samawa kansa gindin zama. Wajen haka yasa dukkan wanda yake wakiltar wani addini da ba na musulunci ba zai yi ƙoƙarin ɗora mabiyansa akan aƙidar faɗa da musulunci ko gaba da musulunci. Saboda musulunci an same shi yayi babakere, shi ne aka sani, kuma yanzu ake so a zo cira na garinsa kuma a fi shi ƙarfi. To wajen wannan sai an yi amfani da ƙarfi har kafin a iya murƙushe addinin musulunci. Wannan shine asalin da ya sa kuka ga wanda ba musulmi ba ya ginu akan tarbiyya ta ƙiyayya ga musulmi. Kuma wannan tasa su waɗanda ba musulmi ba in ka ɗauke su nan musulmi a gefe ɗaya, daura da su opposite da su ga waɗansu addinai a gefe ɗaya, in ba musuluncin a tsakanin su rigima suke da juna, amma in ga musuluncin sai su haɗe su duka wajen su yaƙi musulmi. Saboda dukkaninsu gaba ɗaya sun san su bare ne in an kwatanta su da musulunci, amma in an haɗa su da juna watakila kansu na iya haɗuwa saboda kowanne daga cikin su kishiyar musulunci. Ina fatan kuna fahimta. Wannan ta sa suka ginu akan gaba da ƙiyayya ga musulmi. To kuma wannan ta sa aka ce ku musulmi ku shiga taitayinku wajen zaman ku da su dan kada su cutar da ku. Don haka duk abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma na cewa musulmi ya yi zaman taka tsantsan da wanda ba musulmi ba, ba dan komai Allah ya faɗe shi ba, dan Allah shi ya halicce su, ya halicce mu, ya san abin da zukatansu suka kunsa na ƙiyayya gare mu. Mu ba mu san gaibu ba, ba mu san abin da ke cikin zuciyar wane da su wane da su wanta ba, sai abin da Allah ya faɗa mana ta hasken wahayi. Ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya kuma ce waddu law takfuruna kama kafaru Fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Ya kuma ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a sabil. Ya kuma ce wadda kathirun min ahli al-kitab law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Ya kuma ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a wurare masu yawa da ba sai na ta kawo muku misalin su ba. Duk a cikin waɗannan ayoyi waɗanda duk Allah ke faɗakar da mu kan cewa su ɗin fa wanda ba musulmi ba, ba yanda za a yi su kaunace mu a cikin zuciya, duk yadda muka yi dabara, duk yadda muka yi wayo, duk yadda muka sassauta, duk yadda muka sallama, duk yadda muka ce a zo a yi compromise dan dai wai su so mu, ba za su so mu ba. Ga ayoyi guda biyu kaɗai zan karanta mana ko uku, kuma dukkan su a cikin surori madaniya. Me yasa zan fifita sura madaniya? Dan ba a riga aka shafe abin da ke cikin wannan surar ba, ko alal akalli ayar da nake so in karanto ba. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw 'addu 'alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibhum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Waɗannan ayoyi ina ƙirga su a matsayin aya ɗaya ne, duk da guda uku ne domin a haɗe suke da juna. Allah ya ce ya waɗanda suka yi imani la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku yadda ku riƙi abokanan shawara daga cikin waɗanda suke bare ɗinku, daga cikin waɗanda ba ku ba. Abinda ake nufi bitana, wanda zaka sirranta masa wani abu mai mahimmanci da ya shafi rayuwarka, ko ta kasuwanci ko ta addini ko ta siyasa da kake so ka cimma nasara a matsayinka na musulmi. Duk wanda zaka gana da shi ka faɗa masa waɗansu dabarunka da hanyoyi da ka shata kake so cimma nasara a harkar kasuwarka ne, a harkar yada addininka ne, kar ya zanto wanda zaka kulla wannan da shi ba a cikin addinin ka yake ba. La tattakhidhu bitanatan min dinikum, kar kai wani sakatare ko wani personal assistant ɗinka wanda ba musulmi ba. Saboda me? Sai ce la ya'lunakum khabalan, ba sa sassauta muku barna. Waddu ma anittum, su sun so irin abin da zai wahalar da ku. Kullum burin su ya za ku tagayyara, ya za ku shiga cikin halin kakanika yi da musiba. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, yo aiki ya ta riga ta bayyana akan harsunan su inji Allah. Za su zagi addinin ku, za su yi muku habaici. Kullum babu wata jarida daga cikin jaridun da ake ganin waɗanda ba musulmi ba ne suka yi kaka gida a kanta, sai ta yi habaici, sai ta yi zagi, sai ta yi batanci gare mu ko ga shugabanninmu waɗanda suka sauka ko suke ci yanzu, waɗanda ma suka daɗe da mutuwa, ko addininmu ko aƙidarmu. Haka kullum abin yake, ko a Punch ko a Guardian ko a wacece, haka abin yake. Badatul baghdha min afwahihim, sai Allah ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatansu suka ɓoye ba su samu daman faɗa ba ya fi muni, ya fi girma. Allah ne fa mahaliccin mu, mahaliccin sa ya faɗa. Qad bayyana lakum al-ayati, Allah ce hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum taqiluna, inda kuna da hankali ya kamata ku gane. Kai ka ce wannan ayar yau aka saukar da ita a Kaduna. Kai ka ce Jibril din wannan ayar yau yake a wannan masallacin, ba shi ne Jibril din farkon ba wancan. Sai Allah ce ha antum ula'i tuhibbunahum, sai gashi ku waɗannan musulmai tuhibbunahum, kuna ƙaunar su kafiran, wala yuhibbunakum, su ko ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kun yi imani da dukkan littafin da Allah ya saukar, kun yarda da Taura, kun yarda da Zabura, kun yarda da Linjila, kun yarda da Annabi Dawud, kun yarda da Annabi Musa, kun yarda da Annabi Isa, amma su ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa idza laqukum qalu amanna, cikin su akwai waɗanda suka kware wajen munafunci, in sun gamu da ku sai su ce mun yarda da ku, ai duk ɗaya ne.
Ai a tsaya a gina kasa, ai a lura da zaman lafiya, ai ai kaza. Wa idza khalau, in ko sun keɓanta da juna sun kadai nasu ya nasu, addu alaikum al'anamina min al-ghayz, har sai su rinka gatse dan yatsa dan jin haushin. Sai Allah ce qul mutu bi ghayzikum, ka ce da su ku mutu da fushin ku. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane da abin da zukata suka kunsa. Da haka in ma kun ɓoye wani abu mummune ba su sani ba, Allah zai saukar da wahayi ya sanar da mummune dan su shiga taitayin su. Ayar ƙarshe sai Allah ce in tamsaskum hasanatun tasu, in wani kyakkyawan al'amari ya same ku yana munana musu, ba sa son haka. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, in wani mummunan abu ya auka muku farin ciki suke da shi. Haka kullun suke. Wannan fa Allah yana magana akan min dunikum, sawa'un yahudu ne, nasara ne, majusawa ne, yan addinin Buda ne, yan addinin Sikh ne a ƙasar India, ko ma wane ne, min dunikum, wanda dai ba ku ba, ku musulmi. Farare ne, bakake ne, na gida ne, na waje ne, duk aka ce. Haka Allah ya faɗa cikin wahayi, babu yadda muka iya sai dai mu maimaita. In ma muna da laifi a ciki to laifin maimai ne. Malaman balaga suka ce abin da zaka gane munin kiyayyar da suke maku, da Allah ce in tamsaskum hasana, wajen hasana kyakkyawan abin ya shafe ku sai ya kawo lafazin mas. Wa in tusibukum sayyi'a, sayyi'a mummunan abu in ta same ku sai ya kawo lafazin al-isaba, in tusibukum. Dan almas, dan abu Allah alheri ko kaɗan ya shafe ku haka ba sa so, ko mun kankantar sa, ko daidai kan farce ba sa so ku samu. Amma idan sharri ne ba wai kaɗan suke so same ku ba, tusibukum in ya rufe ku gaba ɗaya ya fara biha, farin ciki suke. To wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran ko madaniya ce kamar da kuka sani. A cikin suratu Tauba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kullun suna neman yardar ku ne da harshe, sai muku daɗin baki, a zauna, a sulhunta, a sasunta, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku. Wa aktharuhum fasiqun, wato mafiya yawan su sun kauce wa tafarkin Allah ne. To waɗannan ayoyi da waɗansu wanda ba su ba duk suna nuna mana wannan a cikin Alƙur'ani wanda ya kamata mu faɗa ku. To wannan ne ta sa aka ce musulmi ya ƙulla alaƙarsa mai ƙarfi da musulmi ɗan uwansa sama da kowane wanda ba musulmi ba. Kuma aka ce ka gina alaƙa kan addini. Idan aka ce ga wane musulmi ne, ga wane ba musulmi ba, shi wannan musulmin ko da ba yaren mu ɗaya ba, ko da ba kabilar mu ɗaya ba, ko da ba launin fatar mu ɗaya ba, garin mu ɗaya ba, ba jam'iyyar siyasar mu ɗaya ba, shine abin ƙauna a wurina. Idan aka ce ga wanda ba musulmi ba, ko da a gidanmu aka haife shi, ko da ne na sha mama na sakar masa ya sha, ƙanina ne, ko shi ya sha ya sakar mun shi wana ne, to fa wannan babu wata dangantaka da ta wuce ta jini kaɗai. Dangantaka da za ka yi da ɗan uwanka da aƙida ta haɗa ku ta fi ƙarfi sama da ta wannan. Haka ake so musulmi ya gino. Kar ka gino akan kabilanci sai addini. Kar ka gino akan bambancin launin fata sai addini. Wannan shine asalin hukunci. To wannan asalin hukunci ita ce abin da ake kira aqidatul wala wal bara, aqida ta so da kuma ki. So zaka so musulmi ko da ba dan gidanku ba ne ba, ki kuma zaka ki kafiri. Ba wai kana kinsa ba ne dan zanen fuskarsa ko dan launin fatarsa ko dan kabilarsa, sai dan munin aqidar da ke cikin zuciyarsa na sanya ma Allah kishiya. Kai kana son Allah sama da kowa, Allah kuma baya son kishiya. Ga wani ya sa masa kishiya, sai ka ki wancan dan ya so abin da Allah ya ki. Dan kai kana son abin da Allah yake so ne, kana kin abin da Allah yake ki. Ina fata kun fahimta da kyau. To wannan shine asalin abin da ke tsakani. Mummuni ya so mummuni dan uwansa, ya taimake shi, ya girmama shi. Wannan shine ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. An gane ku? Saboda haka mummunai su zanto masu ƙaunar juna, masu girmama juna, masu tallafa ma juna, masu taimakon juna. Ko da wani ya yi maka ba daidai ba, ka gane bambanci tsakanin abin da yake kai yawa laifi da kuma abin da Allah ya wa laifi. In ya yi maka laifi yana bin Allah, kai sai ka sassauta naka ka hakura. Ko da akwai sa'in sa tsakanina da wani, Har yanzu dai dan ya mun laifi ko ya taka mun ko ya zubar mun, wannan bai sa ya fita daga musulunci ba. A nan mai zan kullace shi a zuci, in rinka yin zagon kasa in gana kawo masa cikas ko a duniyarsa, a siyasarsa, a kasuwancinsa, balantana kuma akan abin da ya shafi addininsa. Gabar magana ta biyu, tare da dukkan wannan abu na bambancin aƙida da ke tsakanin musulmai da kafirai, addinin musulunci a cikin tsarinsa ya tsara kyautatawa, abin da ake kira al-ihsani, ya kuma tsara albir, wato kyautayi da hali na gari da mu'amala ta gari. Ya tsara musulmi ya yi wa wanda ba musulmi ba haka yayin da ake zaune a gari ɗaya ko a unguwa ɗaya ana maƙwabtaka da juna, wanda ba musulmi ba ya rinka sansanar kyakkyawar mu'amalarka. Kullum ka yi ƙoƙarin yin fice a kansa ta fuskar aikinka ya fi kyau, maganarka ta fi sama ta gaskiya. In a kasuwanci ne baka algushu, in a aikin gwamnati ne ba a satar kuɗin jama'a da kai, dukkan wani abu da za a ce tir wus Allah wadai baka ciki. So kake ya ji ƙanshin haka tattare da kai, so kake ka zai masa turare ɗan goma, kada ka cuce shi, kar ka zalunce shi. Musulunci ya tsara wanda ba musulmi ba ya kyautata wa iyayensa ko da su musulmi ya kyautata ma iyayensa ko da su kafirai ne. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrik bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wa tabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce mun yi wasici ga dan adam ya kyautata ma mahaifansa biyu, domin mahaifiyarsa ta ɗauke shi nauyi bayan nauyi, rauni bayan rauni, wahanan ala wahan, wa fisaluhu fi amain. Ta zo yana tsotsan mamanta ya girma har tsawon shekaru 2. Anishkur li wal walidai, ka gode mun ta hanyar yi mun bauta, ka gode ma iyayenka ta hanyar ihsani. Haka Allah ya ce iyayenka za ka yi musu ihsani ko da ba musulmi ba ne ba, ko da kafirai ne su, kai kana musulmi, ko da kai ne limamin Makka, mahaifinka kuma shine fada a wata coci, dole kai masa biyayya, ka kyautata masa, ka tanadar masa tufafi in baya da shi, ka tanadar masa wurin kwana in baya da shi, wurin kwana da ya dace da yanayi a dukkan yanayin shekara. Lokacin zafi wurin ya zanto akwai wadataccen iska don kare cutar da zafi. Lokacin sanyi ya zanto wurin ya dace da zama a lokacin sanyi. Lokacin damana kar ka bari ɗakinsa yana yoyo, kar ka bar shi a tsiraice. Dukkan abin da ya shafi rayuwarsa, ci da sha da sutura da kiwon lafiyarsa, dole ne ka yi, ko da fa ba musulmi ba ne. Abin da kawai ba za ka tallafa masa ba, wani abin da zai yi don ya saba ma Allah, ba za ka yi wannan ba. Yana bauta ma gunki, ya ce a ranar tsautsayi gunkinsa ya kare, kai wurin kafinta ya gyara masa ko ya sassaka masa sabo, kaga ba za ka yi wannan ba. Yana shan barasa, ya ce kwale banin barasa sun kare, yana son a kawo karo masa katan ɗaya, kaga ba za ka sayo masa wannan ba. Yana cin alade, ka je kasuwar sayo aladu ka ce za ka sayo masa, ba za ka yi sa a yi wannan ba. Dukkan abin da yake saban Allah ne karara, shirka ne, kafirci ne, ba za ka taimaka masa ba. Shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun so akan su sa ka sanya kishiya tare da ni, kar kai musu biyayya su iyayen su. Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, kai kyakkyawan mu'amala da su a nan gidan duniya tare da ihsani. Wa tabi sabila man anaba ilai, kai da na gari ka bi tafarkin dukkan wanda yake komawa zuwa gare ni. To kaga a nan a musulunci ne aka samu aka ce ɗa ya kyautata mahaifinsa ko da kirista ne ko ba Yahudi. Da ko littafin Yahudu kaga inda aka ce ba Yahudi ya taimaka wa babansa musulmi, babu. Ko kirista ya taimaka wa babansa musulmi, ba za ka samu ba. Amma mu a addinin mu akwai wannan, musulmi ya kyautata babansa ba Yahudi ko kirista. Ashe muke da abun faɗa. Wannan na ɗaya kenan iyaye. Wannan ta sa Asma'u bintu Abubakar Siddiq, yayar ummuna Aisha, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, bayan ta yi hijira ita da mijinta Az-Zubair ibn al-Awwam Zuwa Madina ta bar mahaifiyarta a Makka tana kafira mushrika, sai uwarta ta naɗe kayanta don ta zo ziyara Madina ta ziyarci yarta Asma. Da ta zo sai Asma ta ƙi karɓarta, dan ta san ita musulma ce, ga ta uwarta kuma kafira ce. Ta ce har sai na ji na yi fatawa wajen manzon Allah. Ta je wurin manzon Allah ta ce qadimat alayya ummi wa hiya mushrika afa asiluha, mahaifiyata ta zo amma fa kafira ce, ni ko ina musulma, shin na sadar da zumuncinta, na karɓi bakuncinta, ta zauna a gidana a ɗaki na ta yi kwanakin da za ta tafi? Manzo Allah ce sili ummaki, eh sadar da zumuncin mahaifiyarki. Sannan ta je ta karɓe ta, ta tana ta mata wurin kwana da abinci da meye, ta yi kwanakin da za ta yi ta koma a musulunci. Yanzu a nan a ce yarinya ta musulunta a nan Kaduna, ta tafi ƙauyen su Zangon Kataf ko nuri, za ta ga iyayenta, dan Allah za su bari ta dawo lafiya? Amma can wurin ta taso ta zo Madina, manzon Allah ya sa aka karɓe ta, aka mata duk abin da ya kamata, kuma ta gama ya ce ta koma gida, ba wanda zai tilasta ta cewa da ƙarfin tsiya sai ta karɓi kalmar shahada. Shirkarta da kafircinta bai sa an ki mata ihsani ba. Da haka ihsani da ake wa ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, ana yi ga wannan ihsanin ko da mutum ba musulmi ba ne ba. Ibn al-Qayyim ya ce akwai wannan aya da ke cikin suratul Nisa da ake kiranta ayatul huquqil ashara, wanda Ubangiji ta ala ce wa Abdullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bil sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan aya ta ƙunshi haƙƙi ɗaya ɗaya har guda 10. Cikin haƙƙin nan guda 10, ɗaya ne haƙƙin Allah, tara da haƙƙin bil adama ne. Wa Abdullahi wa la tushriku bihi shay'a shine na farko na Allah. Daga shi abin da ya biyo baya wa bil walidaini ihsana, iyaye kenan. Ayi ihsani, ayi kyautayi da kyakkyawan mu'amala ga iyaye. Wa bizil qurba, dangi, yayyanka ko kannanka, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya. Wal yatama, marayu. Maraya shine dukkan ɗa namiji ko mace wanda mahaifinsu ya rasu kafin su kai ga balaga, su ake kira marayu. Idan bayan balaga ka balaga ka zama namijin kanka sannan mahaifinka ya rasu, a musulunci ba a ce maka da suna maraya in ka rasa uba, amma kai ba maraya ba. Maraya shine ƙarami wanda ya rasa uba, ya rasa uba tun kafin ya kai ga balaga, mace ko namiji. Wal yatama, Allah ya ce a kyautata musu. Ana kyautata musu ne ta fuska biyu. Abu na farko, abin da yake nasu ne kar a ci musu na dukiya, kar a ci musu iyakar gona, kar a ƙwace musu floti, kar a cinye musu dukiya, kar a yi musu babakere a cikin akawun ɗinsu da ke banki. Bangaren kyautatawa na biyu, abin da ba su da shi a ba su, a ba su abinci, a ba su sutura, a ba su magani, a biya musu kuɗin makaranta. Wal yatama wal masakin, na gaba su ne al masakin, wato ainihin talakawa mabukata. Idan an ce miskini a cikin harshen Larabci ana nufin mabukaci. Shi ko mabukaci, imma dai mabukaci a matakin farko wanda baya da komai sai ya waye gari zai je nema abin da zai ci a nan ta hanyar faskare ko dako ko ya tuka mota ko ya hau kabu kabu ya ci. Haka akan ce mutum miskini in yana da abin da zai ci a nan amma na jibi na gobe da na gata baya da tabbas a kai, ko yana da shi bai wadace shi ba. Yana da albashi a wata, amma da zaran ya karɓa albashin bayan sati 3 albashi ya riga ya kare. Abin da ya rage na kwana taran ƙarshe kafin wata ya wuce kuma sai da bashi zai karasa. To kaga wannan talaka ne, ko da na da albashi, ko da na kan matakin albashi na 10 ko na 12, matuƙar adadin iyalinsa da hanyoyin kashe kuɗinsa wanda suka rataya a wuyansa sun sa wannan baya karasa masa, to talaka ne shi, yana buƙatar kyautatawa da ihsani. Ko da yana da sana'a, yana da keken ɗinki yana yi, amma abin da yake samu ana rayuwa ne kadaran kadaran, yau da kai gobe babu. To wannan shi ma miskini ne, yana buƙatar a taimaka masa. Ko yana fawa, ko direban mota ne, ko ɗan sanda ne, ko soja ne, abin da ake bashi na albashi bai wadace shi ba. Ko irin traffic nan ne da yake traffic yake ba da hannu, abin da ake bashi na albashi bai wadace shi ba, har yanzu yana cikin masaki ne. Kar mu ɗauka miskini shine gurgu da makaho da kuturu da mai jan gindi da mai ido ɗaya. A'a, Waɗannan nakasa ce, nakasa ba ta nuna talauci. Ta iya ga wani makaho amma yana da kuɗi, kaga ba za a ba shi sadaka ba. Ga wani kuturu ne amma yana da kuɗi, ba za a ba shi sadaka ba, ba za a ba shi zakka ba. Abin da ake nufi da miskini marashi, sawa'un da ƙasashe ne ko ba na ƙasashe ba. Wal masakin, Allah ce a kyautata wa miskinai. Wal jari zil qurba, da dangi da wal jari zil qurba, da kuma wato makwabci ma'abucin kusanci, gashi makwabcinka gashi akwai dangantaka ta jini. Wal jari junubi, na gaba makwabci wanda yake manesanci, makwabcinka ne kadai amma ba dangantakar jini tsakaninku, musulunci ya ce ka kyautata masa. Kaga a nan gurin hatta makwabta ana musu ihsani, a kyautata musu. To wannan musulunci ya tanadi wannan fa, makwabci ka kyautata masa. Wa sahibi bil jambi, as-sahibi bil jambi malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu sun fassara shi da matarka ta aure, suka ce shine as-sahibi bil jamb. Waɗansu malaman suka fassara as-sahibi bil jamb shine abokin tafiya, wanda mota ɗaya ta haɗa ko jirgi ɗaya ko kwale-kwale. Daga nan zaka Kano ka shiga bas ko taxi, sai ga wannan yana maƙwabtaka da ni, za mu Kano tare, ban taɓa ganin sa ba a duniya sai yau. Daga nan zuwa Kano awa 2.5 ko awa 3, sai Allah ya tambaye ni a tsawon wannan awa 3 da muka yi, wanda daga su kila ba za mu sake haɗuwa ba a duniya ta tashi, na cuce shi ko ban cuce shi ba. Mun shiga jirgi daga Kaduna za mu Lagos tare, ko mun tashi daga Abuja za mu sauka Amsterdam, ko mun tashi daga nan za mu Hong Kong, ko za mu je New York ko Ingila ko London ko me za mu je. Duk inda za mu tafi wannan dan tsawon tafiyar sai an tambaye ni yaya na cuce shi ko ban cuce shi ba. Asabi bil jambi kenan. Wa bil sabil, matafiyi da yake to ta garin ka guzuri ya kare masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na kuyangi kamar bayi kenan. Ko bawa ne sai ka masa ihsani, sai ka kyautata masa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa yake cewa waɗannan jinsunan mutane guda tara da Allah ya ce a kyautata musu, kai musulmi aka ce kai musu kyautayi, mu sake lissafa su kuji. Shine wa bil walidaini ihsana, ba ɗaya ba kenan, wa dhil qurba biyu, wal yatama uku, wal masakin huɗu, wal jar dhil qurba biyar, wal jar al junubi shida, was sahibi bil janbi bakwai, wa bin sabili takwas, wa ma malakat aymanukum tara. Nau'ikan mutane guda nawa? Tara. Yace dole ne kai musulmi kai musu ihsani ko da su kafirai ne. Ko kafiri ne in ya zanto mahaifinka dole ka kyautata masa. Ko kafiri ne ya zanto wanka ko kaninka, ya rasa ci, ya rasa sha, ya rasa sutura, dole kai masa. Ko kafiri ne ya zanto maraya ne aka mutu aka bar shi, iyayensa sun mutu sun bar shi yana yaro ƙarami ko yarinya karama, dole kai masa ihsani a matsayinsa na bil adama. Ko kafiri ne in ya zanto miskini, ko kafiri ne in ya zanto makwabci, ko kafiri ne in ya zanto abokin tafiya, ko kafiri ne in ta zanto matarka cikin irin matan da aka halatta aure na ahlul kitabi Yahudu ko Nasara, ko kafiri ne in ya zanto bawanka, to balantana yaron gidanka, dole ne kai musu ihsani. Mu a musulunci ne a addinin mu ya ƙunshi wannan. A faɗa mana sauran masu addinai su kuma idan aka ce su yi mana wannan a cikin addinin su, a ina aka ce su yi mana wannan? Tarihin rayuwar yau ya gaskata kyakkyawar mu'amala da musulmi. Duk inda aka yi rikici tsakanin musulmi da ba musulmi ba, sai ka samu musulmi aka yi wa ta'addanci. Ka ɗauko tun tarihin da a duniya zuwa yau, yaƙin farko da aka yi cikin musulunci, yaƙin Badar da aka yi cikin shekara ta 2 bayan hijira, lokacin rayuwar manzon Allah. Wannan yaki na Badar me ya sababin sa? Musulmi ne kawai takobin suke kishirwan jinin kafiri sai kai musu hari? Ba haka ba ne ba. Musulmai da suka riƙe addinin musulunci, suka yi imani da manzon Allah, iyayensu da yayyansu da iyayen gidansu suka musguna musu, suka yi takarda ta yarjejeniya cewa duk wanda ya shiga musulunci in ya zo sayan haja a kasuwa kar a sayar masa, in ya kawo tashi kar a saya, in ya zo neman aure kar a baki, kar a auri yarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yanke kowace irin mu'amala da su, aka tursasa su suka yi hijira zuwa Habasha, karo na ɗaya da na biyu, ƙarshe suka yi hijira suka taho Madina. In ma za ka fito daga Makka ka taho Madina, ba a yadda ka fito da kokobanka, ba a yadda ka fito da matarka. Waɗansu ma sai cikin duhun dare suke fitowa. Sun ƙyale jarinsu na kasuwanci, sun ƙyale 'ya'yansu da gidajensu, kafirai sun ƙwace musu. Lokacin da aka yi hijira an zo Madina, Sai manzon Allah ya samu labarin Abu Sufyan ya taho da wani ayari na 'yan kasuwa na mutanen Makka da hajar kasuwancinsu ya je Sham. Gashi yana hanyarsa ta dawowa daga Sham zuwa ƙasar Madina zuwa Makka. Dole kuma zai bi ta gabar Badar. Badar tsakaninta da Madina kilomita 70 ko na makamancin haka. Sai manzon Allah ya ce to kun ga dukiyoyinmu da aka ƙwace mana a Makka aka hana mu fitowa da su. Yanzu ga Abu Sufyan ya taho da dukiyar mutanen Makka da ƙasar Sham za shi Makka. Mu bi shi mu ma mu tare mu ƙwace dukiyar a madadin waccan. Dan Allah wannan zalunci ne ko adalci? Abinda manzon Allah ya fita kenan zai yi ba da niyyar faɗa ba. Da haka gaba ɗaya ma waɗanda suke da makamai ba su fi mutum bakwai ba ko biyar. Abun hawa ma raƙumi ɗaya mutum uku suke bayayya a kai. Sai a baku raƙumi ɗaya ko uku. Idan na hau kilomita 2 in sauka, Alhaji Nafi'u ya hau shi ma kilomita 2 ya sauka, wannan malamin ya hau kilomita 2 a sauka, kilomita 2 na gaba in hau, haka aka rinka yi. Aka haɗa hatta manzon Allah shi da mutum biyu kan raƙumi ɗaya. Suka ce manzon Allah mu mun yafe namu, ita hawa. Manzon Allah ya ce ma antuma bi aqwa minni, ku fi ni ƙarfi ba da jarumta. Yace wa ma ana bi aharasa minkum alal ajri, kuma ni ban fi ku kuɗin lada ba, kuma kuna kuɗin lada. Ba ku fi ni ƙarfi ba, ban fi ku kuɗin lada ba. Ku zo a yi kilomita 2 in sauka, wani ya hau kilomita 2 sauka. Haka manzon Allah ya tarbiyyantar da sahabbai aka tafi. Rayuwa ta tarbiyya kenan, rayuwa ta muwasa ce, cuɗanni in cuɗe ka. Haka manzon Allah ya gina sahabbai akai aka tafi. To lokacin da aka je Badar ɗin nan, abin da yasa aka fita kenan, ba da niyyar faɗa ba. Har ma lokacin da suka fito bayan sun yi wata tazaran tafiya kafin su karasa Badar, sai manzon Allah ya ce an nuna mun a cikin mafarki cewa dai ɗaya daga cikin biyu zai faru, ko dai mu haɗu da Abu Sufyan shi da ayarin kasuwancin da ya taho mu ƙwace hajar mu koma Madina, ko kuma mu haɗu da mutanen Makka. Da Abu Sufyan ya samu labarin mun fito, yanzu haka ya tura mutanen Makka sun yi runduna ta yaƙi sun taho. To cikin biyu dole za mu haɗu da ɗaya. Sai sahabbai suke cewa ina ma dai mu haɗu da Abu Sufyan dan a koma gida lafiya. Ba sa son a haɗu da waɗancan, saboda su ba su fito da shirin yaƙi ba, ba makami, ba abin hawa. Mutum 310, waɗancan ko arna sun fito wajen mutum 1000. Shine Allah ke ba da labari, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka bil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ida ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al kafirin liyuhiqqa al haqqa wa yubtila al batila walau kariha al mujrimun. Sahabbai suka fito, Allah yake cewa kai ka ce ana jan su ne wurin mala'ika kawai zai yanke su, ba sa so da aka ce yaki za a yi. Yace tana lokacin da Allah ya muku alƙawarin za ku haɗu da ɗaya, ko dai Abu Sufyan ko kuma kafiran Makka. Ko sahabbai kuna fatan ina ma ku haɗu da Abu Sufyan, kar ku haɗu da masu ɗauke da makami. Allah kuma yana son ya tabbatar da gaskiya ya rusa ƙarya, sai ya kaddara muku haɗuwa da masu makamin ba masu kayan yaki ba masu kayan kasuwanci ba. Kun ga a nan gurin sahabbai ba su fita ba da nufin ayyaki, Allah ne ya kaddara, Allah ne ya haɗa su. Shi yasa a cikin ayoyin da ake magana akan wannan sai kaji Allah na cewa wato ainihin walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana, inda an yi alƙawarin za a haɗu da ku sahabbai kun sha kwana, amma dai kicibus aka yi ba ku tsammanin haɗuwa za a yi. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya zartar da wani al'amarin da ya riga ya rubuta shi a cikin littafin kudurarsa cewa sai ya faru, kaddara ta riga fata. To kaga a nan gurin ba musulmi ne suka tayar da hankali ba, ba su suka yi rikici ba, tsokana su aka yi. Wannan fa a tarihin da yaki na biyu da aka yi shine me? Ghazwat Uhud a cikin shekara ta 3 bayan hijira. Ghazwat Uhud, dutsen Uhud din fa gashi ga Madina, kana ganin shi idan ka je Madina. Da su aka yi da kafiran Makka suka taso suka shanye kilomita 420 dan su zo Madina su yaki manzon Allah. Shi ya fito dan ya kare kansa, da wanda ya cinye kilomita 420 dan ya kawo hari, da kai da ka fito a bayan garinka dan ka kare garinka, waye aka tsokana, waye dan tsokana? Amma dokin bai baki ne ya fi gudu. Su suke da CNN, su suke da wacece, su suke da wacece, kullum sai a ce mu da yan ta'adda sai mu shiru.
Saboda ba mu da kafar watsa labaran da za mu faɗa. A gida su suke da Punch, su suke da Vanguard, su suke da Guardian, su suke da This Day. Mu ko ba mu da komai sai yar Weekly Trust ko Daily Trust da dai wata yar can da can da can. Sai kisa sai a faɗa mana komai, ba mu da bakin da za mu rama. Amma mu ake kai hari a tarihin da haka. Idan ka dawo a yanzu, a je Najeriya gefe guda, ɗauki Philippines, tun lokacin shugaba Marcos ake kashe musulmi har yau, Kirista ne kuma suke musu, ba musulmin ne suka tsokana ba. Ɗauki abin da ya faru a Bosnia Herzegovina, ɗauki abin da ke faruwa a Bama, ɗauki abin da ke faruwa a kowane yanki na duniya kafin ka dawo nan Najeriya. Fara daga rikicin Kafancan, Tafawa Balewa, Zangon Kataf, can Arnan Basama a tsohuwar jihar Gongola da sauransu. Duk ina ne inda mu ne muka yi tsokana? Babu inda mu ne muka yi tsokana, sai da tsokane mu. Mu saboda haƙurin mu, mun yadda Najeriya a matsayinta na tarayya da mu muka fi yawa a cikinta, amma aka bayar da alaman asibitin sai zanto cross. Ba mu taɓa yin rigima mun ce sai an mayar da shi wata ko itaciyar dabino ko hoton Ka'aba, wanda in mun ga dama sai mu tashi jijiyar wuya mu ce a raba asibitocin gida biyu, na mai a masa alamar ɗakin Ka'aba ko a sumiyar masallacin Madina. Amma ba mu yi ba. Aka yi hutun Kirsimeti, ba mu tayar da rigima ba. Aka yi hutu na Happy New Year, ba mu yi rigima ba. Iskar Monday duk ana ta yi duk shekara. Wace ce Friday duk ana ta yi, duk ba mu yi rigima ba. Ba mu taɓa tayar da jijiyar wuya ba. Duk abin da aka tsara za a yi, ba ma rigimar cewa dan me ake yi. Amma mu in za mu yi namu, wanda namu ya shafa sai wani ce shi ko bai yadda ba. To kaga a nan gurin ƙarƙashin gaskiya ya kamata su waɗanda ba musulmi ba a matsayinsu na masu hankali da Allah ya ba su, dan duk ɗan adam yana da hankali wanda ya tsara na dabba, ya kamata su yi tunanin waɗannan al'amura, su kalle su da madubi na adalci. Ihsani Allah madaukakin sarki ya shar'anta mai musu. Sannan abu na uku, gabar magana ta uku, mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba an halatta mana cikin al'amura masu tarin yawa. Misali na farko, an halatta mana mu'amala da su a harkar kasuwanci, ko mu saya a wurinsu ko su saya a wurinmu. Ya halatta mu je wurinsu mu sai haja, ya halatta su zo wurinmu mu sayar musu. Ya tabbata a Bukhari a Kitabul Buyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune a kasuwa, sai ga wani mutum cikin maguzawa ya zo da wani garke na tumaki, ya bi ta gama manzon Allah, sai manzon Allah ya tsayar da shi, har yana jan shi da wasa dan kyakkyawan mu'amalar manzon Allah. Ya ce yaya, kyauta ne ko na sayarwa ne? Sai shi wannan mamakin ya ce haba, na sayarwa ne ba kyauta ba ne. Sai manzon Allah ya murmushi, ya ce to nawa? Aka yi cinikayya da shi, ya sai tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya. Mutumin ya wuce da sauran ya yi tafiyarsa. Kaga ya halatta kenan mu saya ko su saya a wurin mu. Wajen abin da mu za mu saya a wurinsu, dama mu ai ba za mu saya ba sai abin da ya halatta cikin addinin mu. To amma wajen abin da za su saya a wurinmu, abin da ya halatta mu sayar musu irin wanda muka san za su yi amfani da shi ne cikin abin da yake ba sabo ba. Mutum ya zo ya sayi dawa ko masara ko gero ko shinkafa ko sabulun wanki ko na wanka ko na omo ko sukari ko gishiri ko harawar dabbobinsa, duk wannan ya halatta mu sayar masa. Amma in mutum ya zo zai sai masara, ina da tabbas ɗin zai je ya burkutu da ita ne. Ya zo zai sai alkamar da na tabbatar giya zai da ita, ko inabi ko dabinan da na tabbatar zai sarrafa shi ne ya giya, to a nan bai halatta in sayar masa ba. A nan ko ba bambanci, ko da musulmi ne zai saya yayi wannan bai halatta in sayar masa ba. Ko ya zo wuri na zai sai wuka, zai sai lauje na zuwa ciyawa, wannan duk ba a haramta min in sayar masa da wuka ko lauje ba. Amma in ina da tabbas din zai sai wuka, zai sai adda, zai sai takobi, zai sai bindiga da albarushi a wajena dan ya kashe musulmi, to bai halatta in sayar masa ba. Ko zai sai waɗannan makaman dan ya yi amfani da su wajen fashi da makami, to bai halatta ba in sayar masa ba. A nan ko da musulmi ne ma bai halatta ba, balantana kuma wanda ba musulmi ba.
Amma cinikayya ta yau da gobe wajen kayayyakin buƙatar rayuwa ya halatta mu yi da su. Banda kasuwanci, ya halatta in yi wakafin dukiyata domin kafirai su amfana da ita. Ga wani gari kafirai ne amma suna wahalar ruwa, sai na ware dukiyata na ce a je a gina musu rijiya don su samu ruwan sha. Wakafi na yi hakan ne don kyautata musu a matsayinsu na bil'adama, ina da lada a wurin Allah. Ya halatta in yi haka. Abin da ake magana shine idan ga wani ƙauye na musulmi suna cikin irin wannan buƙatar, to ya fi kamata in yi wa wannan musulman sama da mai yi wa waɗanda ba musulmi ba. Amma har kawai ba a samu wata buƙatar ba sai su ne, ya halatta in yi musu. Ya halatta in gyara musu magudanar ruwa a unguwarsu. Idan unguwarsu ba magudanar ruwa, ana yin ruwan sama, ruwa ya ambaliya gidajen su su rushe. Ya halatta in biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. In na yi haka duk ba za a ce na aikata haramun ba. In taimaka musu da abinci ko sutura ko sabulun wanki ko na wanka, in yi wakafin dukiya dan su, ya halatta. Kaga wannan wani ɓangare na mu'amala da aka halatta mu. Sannan bayan wannan ya halatta su ɗauke ni leburanci ko in ɗauke su leburanci. Ka ɗauki wanda ba musulmi bai leburanci a gidanka, ya halatta. Ya ɗauke ka kai leburanci, ya halatta. Waɗansu malaman suna magana ne akan cewa eh, mun yarda ka ɗauke shi ya leburanci, amma shi ya ɗauke ka kai lebar ƙarƙashin sa ne ba mu yarda ba. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a cikin yin leburanci ƙarƙashin wanda ba musulmi ba akwai kaskancin musulman da kuma ɗaukakan shi wanda ba musulmi din ba. Da haka waɗansu malamai suka taka birki a nan. In shi ko zo ya leburanci, kai ne ka ɗaukaka, shi ya kaskanta, babu laifi dan ka ba shi aiki. To amma waɗansu malamai suka ce duk ba bambanci tsakanin guda biyu, matuƙar abin da za ka yi na halal ne, ba sako za ka yi masa leburanci ya yi ba, ya halatta. Ya halatta ka amfani da abin da yake wurinsa na wani ilimi na rayuwa makamancin wanda kai baka da shi. Ilimi na kimiyya da fasaha, science technology, ilimi na biology, ilimi na chemistry, mathematics, ilimi na physics, ilimi na kiwon lafiya da ɓangarorin rayuwa wanda ka rasa wanda za ka koya a wajensa, ya halatta ka koya wajen shi. Ya halatta ka ɗauko shi ya koya maka ko ya koyar da ɗanka. Abin da ba za ka ɗauke shi ba ya koya maka shi ne abin da ya shafi addininka. Yau ya kai san addininka ba zana koya mashi. Duk wannan a musulunci in kai ka koya mishi ko shi ya koya maka, ba ku yi sako ba. Shi ya zo koya shi ne ɗalibi, kai ne malamin, ya halatta ka koya masa waɗancan. Kai ka je koya shi ne malamin, ya halatta ka koya a wajensa. Duk wannan bangarori ne na rayuwa da Allah ya halatta mu'amala da su. Ya halatta ka duba mara lafiyan cikin su in baya da lafiya. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, wani khadimi na manzon Allah mai masa hidima ya yi rashin lafiya, sai manzon Allah ya je duba shi. Da ya je duba shi, sai ya amfani da wannan dama wajen kiran shi zuwa ga addinin musulunci da daddadar kalma. Yaron sai ya kalli manzon Allah, sai kuma ya kalli mahaifinsa. Sai manzon Allah yana kiran shi zuwa ga musulunci, sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifinsa ya gashi bai hude ne a lokacin, sai ya ce ati Abul Qasim, an sa kiran baban Qasim. Sai yaron ya furta kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah ya tashi ya fita yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, yabo ya tabbata ga Allah da ya tsamar da shi daga wuta. Anan Allah ya sanya ziyarar da manzon Allah ya da dubiya da ya je wa wannan mutum baya da lafiya ta zanto sanadiyar shiryarsa. Da haka ya halatta kai ma ka je duba shi a asibiti a yau, makwabcinka wanda ka sani wanda ba musulmi ba. Saboda me? A ciki akwai kyakkyawan mu'amala da ta iya jawo shi zuwa ga addinin musulunci. Ya halatta yi masa barka in ya samu wani mukami, in ya samu karuwa, matarsa ta haihu, ko ya ci wata riba a kasuwanci, ka ce ina taya ka murna, ya halatta. Abin da bai halatta ba, yi masa barka da zuwan wani idi da ya shafi idinsa, kamar ka ce masa barka da Kirsimeti, happy Christmas ko happy New Year, wannan bai halatta ba.
Wani malami yake cewa in ma wanda ya ce Happy New Year ko Happy Christmas bai kafirta ba, ya ce to abin da ya kaba'ira ce cikin kaba'ira. Akwai malamin da suka zaba ba suka ce da mutum ya faɗi haka zai jaddada kalmar shahada. In ka ce barka da Kirsimeti ko ka ce barka da sabuwar shekara, an zo 1 ga watan Januwari.